الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باي haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 18 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 22 ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya a ƙarshen aya ta 218, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Wa yau kuma za mu tashi farkon aya ta 219 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Ubangiji ta'ala ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Yas'alunaka, sahabbai suna tambayar ka, anil khamri wal maisir, dangane da giya da kuma caca. Menene hukuncin shan giya, halal ko haram? Sannan menene hukuncin caca, halal ne ko haram ne? Kul, ka ce da su, fihima ismun kabirun, a cikin lamarin shan giya da yin caca akwai zunubi mai girma. A wata kira'a ismun kasirun, zunubi mai yawa, kuma kowace kira'a ce mutawatira. Idan mun ce ismun kabirun ko ismun kasirun. Qul fihima ismun kabirun, ce da su a cikin lamarin shan giya da yin caca akwai zunubi mai girma, wa manafi'u linnas, amma da waɗansu amfani ga mutane. Mai shan giya yana jin akwai wani amfani a ciki, zai samu annashawa, ya ji cewa ya zama kamar sarki a garinsu, kamar yadda Hassan bin Sabit ke cewa wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan la yunahnihuna liqa'u. Yakan ce idan muka sha kawai sai mu ji mun zama sarakai ko mun zama waɗansu irin zakoki, in ma an haɗu a wajen yaƙi ba ma ja da baya. To kaga wannan wani manafi ne, dan mutum zai je wata annashawa ko zai je wata shaƙatawa ko ɗebe kewa, shine manafi'u linnas. A cikin caca ko mutum zai ci kuɗi wata rana ya ga ya samu wani abu, ya kashe ₦100 ya ci 1,000, ko 1,000 ya ci 10,000, to shine manafi'u linnas. Sai Allah ce wa ismuhuma, amma zunubin su su biyu din, akbaru min naf'ihima, ya fi girma sama da amfanin da za a samu. Wannan shine mataki na biyu na haramta giya, kamar yadda waɗansu malamai suka ce. Waɗansu suka ce mataki na farko. Waɗanda suka yi da'awar mataki na biyu, mataki na farko da aka fara magana akan giya, faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Nahli, wa min samaratin nakhili wal a'nab tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Faɗin sa cewa tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana, a cikin 'ya'yan itace na dabino da 'ya'yan itace na inabi kukan riƙi wani ɓangare a matsayin arziki, wani ɓangare kuma a matsayin abin maye. Arziki ɗin sai aka siffanta shi aka ce rizqan hasana, arziki mai kyau. Abin maye kuma sai aka ce sakaran, ba a ce shi kuma hasanan ba. Sai aka ce a cikin hakan akwai shagube da habaici ga cewa lallai sakar baya zama mamduh, abin yabo, domin da yana zama abin yabo da an yabe shi, domin arziki da yake yana zama abin yabo sai aka ce rizqan hasana. To mataki na biyu shine wannan qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas. Mataki na uku kuma shine la taqrabu salata wa antum sukara. Mataki na huɗu kuma shine wato ainihin ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun.
An gane ku? Umar dan Khattab, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito cikin Musnad din su, lokacin da wannan aya ta sauka, yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas, sai ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a. Aka sake saukar da ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a. Ya Ubangiji, kai mana bayani mai warkaswa game da lamarin giya. Har yanzu dai akwai dan sauran kaikayi a cikin zuciyarsa. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ Sai tashi ce intahaina, intahaina, mun daina sha, mun daina sha. Saboda wannan ita ce aya ta ƙarshe da ta haramta giya gaba ɗaya, amma sauran duk ta haramta ne zuwa mataki mataki. In mun ɗauki suratul Nahli, wannan shagube ne kawai aka yi. In mun ce wannan ne mataki na farko, mataki na biyu na nan, qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbar min naf'ihima, muwazana aka yi, akwai amfani akwai kuma cutaswa, amma cutarwar ta fi amfani yawa. Sai aka ce ba a ce haram ba ne ba. Da haka waɗansu sai ba su daina sha ba, suka ce ai ba a ce haram ba ne ba. Wani je ya ci gaba da sha har sai da ya zo yawa mutane limancin sallan magrib da ya caccakuɗa karatu a cikinta. Sai aka saukar da la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, kar ku sake shan giya a halin kuna cikin maye, kar ku kusaci sallah kuna cikin maye don har sai kun san abin da kuke faɗa. Daga nan waɗansu suka ce to fa nan gurin an tsawatar da yawa, sai suka daina. Waɗansu suka ce har yanzu ba a daina ba, sai ba haramta gaba ɗaya ba, har sai da aka saukar da aya ta cikin suratul Ma'ida, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam, kamar yadda muka karanta da su, da Allah ce rijsun min amali shaitan, wato datti ne ko najasa ne ko datti ne min amali shaitan ne daga cikin aikin shaitan, fajtanibuhu, ko ne sanci abin da aka ambata ɗin nan, la'allakum tuflihun, ko kwa rabauta. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillah wa an as-salah fa hal antum muntahun. Shin kun yadda za ku daina daga yau? Umar dan Khattab ya ce mun daina, mun daina. Haka sauran sahabbai ma dan suka ce mun daina, mun daina, suka tafasa tulunan gina giya suna zubar da ita, wato akwai ina cikin kabi cikin garin Madina. Ina fata an fahimta. Karkashin nan za mu ɗauki wata ka'ida mai matuƙar muhimmanci, wato ka'ida ta haramci ko halacci. Abinda duk kaga shari'a ta ce a yi, to ko dai ya kasance gaba ɗayansa amfani ne 100%, ko ya zanto akwai amfani mai rinjaye a ciki, akwai amfani gwargwadon 70, 80 cikin 100, ko da akwai wata illa kashi 20, rinjayen amfanin sai sa shari'a ta ba da dama a yi. Abinda duk shari'a ta ce a bari, to ko dai gaba ɗayansa ya zanto illa ne da cuta, ko kuma ya zanto akwai cuta mai rinjaye, ma'ana cutaswar illar da ke ciki ta kai 70, 80 cikin 100, to sai shari'a ta haramta abin, ko da akwai gyara da maslaha wanda ya kai 20 cikin 100, domin rinjayen barnar ya sa a kawar da kai a ƙyale amfanin da yake dan kankani ne. Ina fatan kun fahimta. Dan kar wani ya zo ce ya za a haramta kaza bayan akwai amfani kaza a ciki, sai a ce to amma ka lura da amfanin da ka hango a ciki da cutar da ke ciki wanne yafi yawa. Shari'a takan haramta abu ne idan cutar ta yi yawa, ko da akwai amfani a ciki, in dai cuta ta yi rinjaye sai a haramta. Ina fata an fahimta. Duk abin da aka ce a yi, ko dai ya zanto amfani 100% ko kuma amfani, ba ku fahimta ba kenan, ba ku fahimta ba, ko amfani mai rinjaye. Haka duk abin da aka ce kar a yi, ko dai ya zanto illa ne gaba ɗayansa ko kuma illar da ke cikinsa tana da rinjaye ce, ko da akwai amfani, to wannan sai a haramta. Wannan ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida cikin duk abin da aka ce a yi ko a ce a bari cikin shari'a, da abin da ka sani da abin da baka sani ba. In ma kiyasi zaka yi, ɗauki wannan. Ba a taɓa yin wani abu lokacin manzo Allah sai yau aka gan shi, sai aka ce da kai gashi ba mu hukuncin sa haram ne ko halal, sai ka ce ku bani sufofin abin, menene amfani da ke ciki, menene illa da ke ciki. In ka samu yana da amfani mai rinjaye sai ka ɗauka shari'a ta yadda, in ka ɗauka yana da illa mai rinjaye sai ka ɗauka mai shari'a ba ta yadda ba. Ina fata an fahimta. Qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Saboda illar ta farin jaye sai aka manta da wancan amfani. An gane ko? Wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da al yatama. Wa yas'alunaka kama za yunfiqun, wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar. Jiya mun karanta yas'alunaka ma za yunfiqun, muka ce suna tambaya ne wa za su ciyar.
Amma ta yau wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar me za su ciyar. Kaga wa za a ciyar sai a ce da wane da wane da wane da wane. Me za a ciyar sai a ce abu kaza ne za a bayar a matsayin ciyarwa. Kun gane bambancin? Amma kun ga sigar tambayar duk iri ɗaya ce, ma za yunfiquna, ma za yunfiquna. Amma amsar ce za ta sa ka fayyace ma'anar. Ina fata an fahimta. Amsar da aka bayar a can, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin wal yatama ila akhirih. To a nan gurin da aka ce wa yas'alunaka ma za yunfiqun, sai Allah ce qulil afwa. Ka ce da su abin da za ku ciyar shine al afwa. Idan an ce al afwa ay al fadil, abin da ya dadu akan buƙatar ka taiwa da gobe, abin da ya dadu akan buƙatar ka da ta wanda dole ka ciyar da shi cikin matanka ko iyayenka ko ƴaƴanka, abin da ya karu akan wannan daga cikinsa ne ake yin ihsani, daga cikinsa ne ake yin kyauta. Amma kuskure ne ka bar gidanka da yunwa ka je kana yin ihsani a waje, wato ka zama itaciyar giginya kenan, inuwar giginya kenan, na nesa ka shaki to wanda yake nesa da gindinta shi yake sha, ko ba haka ba? To bai kamata kai haka ba. Ma'ana dole ne ka fara da kanka kamar da muka karanta jiya, iyalinka, matanka, ƴaƴanka, abin da ya karu akan bukatunsu to shine ciki zaka ihsani ga sauran mutane. Shine qulil afwa, ka ce da su za a ciyar ne daga abin da ya dadu kan buƙata ta dole, shine al afwa. Khudhil afwa minni tastadimi mawaddati wa la tantiqi fi sawrati hina aghdabu. Al afwa kenan ma'ana abin da ya karu kan buƙata. An gane ko? Wani ne ke cewa da matarsa khudhil afwa minni, karki matsanta min akan abin da bai karu kan buƙata ba. In zaki tambayi kyauta ki tambaya kan abin da ya karu bayan na gama hidimomi na tilas. To amma ba gama hidimar tilas ba ki ce a miki kyauta. In dai kina son soyayyar mu ta zauna dindindin to ki roƙe ni abin da ya karu kan buƙata ta, amma kar ki roƙe ni wani abin da yana cikin buƙata ta ta rayuwa ta tilas. Shine tastadimi mawaddati wala tantaki fi sawrati hina aghdabu. In kuma kin ga na yi fushi kar ki magana, sai ki shiru sai na huce sai ki magana. Amma har kawai ina cikin shiru kuma ki ce sai kin yi magana, ina cikin fushi ki ce sai kin yi magana, to ai kuma ke kin jawo yadda za a yi rikici, ko ba haka ba ne ba? To wannan shine siyasar zaman tare ga wadda take mai wayo. In ta ga mijinta ya fushi ba za ta yi magana ba, sai ta yi shiru. Duk abin da ya ce sai ta yi shiru, in ya huce sai ta yi magana. A wani lokacin idan ta ce ya mata waƙa ma zai mata, amma a lokacin da yana cikin fushi ko magana ba zai ba, ko ba haka ba ne ba? Amma za a zo wani lokacin da in ta ce yi mun waƙa sai ya mata waƙa. To amma ka ta yi garaje, ba a san garaje, haƙuri ake, kowane irin abu ya dace da lokacinsa, ko ba haka ba ne ba? Wa yas'alunaka ma za yunfiquna qul afu kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat. Kamar haka ne Ubangiji ta'ala yake muku bayanin ayoyinsa la'allakum tatafakkarun, dan ku zanto masu tuntuntuni, masu lura, masu kulawa. Sai Allah ta
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Lafazin la'allakum tatafakkarun yana da alaka da fi dunya wal akhirah, ko mu ce fi dunya wal akhirah muta'alliqun bi qawlihi la'allakum tatafakkaruna, domin jar ne wal majrur, labudda an yakuna lahu muta'alliqun yata'allaqu bihi. La'allakum tatafakkaruna, domin ku zanto masu tuntuntuni fi dunya wal akhirah, dangane da lamarin duniya da lahira. Ku tuna duniya ku gane cewa mai karewa ce, ku tuna lahira ku gane cewa madawwamiya ce. Ku tuna duniya ku sani cewa karama ce, yar kaɗan ce da ita da abin da ke cikinta. Ku tuna lahira ku gane babba ce. An gane ko? Walal akhiratu khairul laka min al ula. Shine la'allakum tatafakkaruna fi dunya wal akhirah, ay fi zawali dunya wa baqa'il akhirah. Wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da marayu. Wace tambaya suka yi wa manzon Allah, kuma saboda me suka tambaye shi? Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa da Imam Nasa'i cikin sunan ɗinsa, lokacin da Allah ya saukar da wala taqrabu mal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda, kar ku kusanci dukiyar maraya sai ta hanya mafi dacewa.
Ku riƙe masa kayansa har ya girma, sannan sai ku bashi. Da wannan aya ta sauka, duk wanda yake da maraya a cikin sahabbai, wanda da ya haɗa dukiyarsa da dukiyar maraya, ya haɗa abincinsa da abincin maraya don ya ciyar da shi gwargwadon abin da ya ɗiba nashi ya haɗa da nashi, sai ya yi abinci na gaba ɗaya a ɗeban wa maraya abin da za a ciyar da shi. Da wannan aya ta sauka, la taqrabu malal yatimi, sai duk suka wawware da juna. A kasuwa sai ya ware dukiyarsa daban, ta maraya daban. A abincin gida sai ya ware cefanen maraya daban, nashi daban. To wannan kuma ya ko wahala. Ka ce za a yi miya biyu a gidanka, taka ta gida kai da iyalinka daban, ta maraya wadda ka ɗebi kuɗinsa kai masa cefane aka yi masa miya shi kuma nashi daban, kaga akwai wahala. Kuma ba lalle ba ne a dafa masa abin da zai iya cinyewa, kila a dafa abu ya ci rabi kuma rabi ya zama almubazzaranci kenan. To sai suke tambayar manzo Allah, lalle a cikin kunci cikin wannan, sai wannan aya ta sauka cikin suratul Baqara, wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da marayu, ma'ana ta kuɗa dukiyoyinsa da na marayu ya halatta. An mutu an bar maka maraya, ga kuɗinsa naira 100,000, kai kuma ɗan kasuwa ne kana da jari na 500,000 ko miliyan 1 kana juyawa, ya halatta ka haɗa ka juya muku tare? Abin da aka samu na riba ka ware naka daban nasa daban. Ga abin da kai ƙididdiga na ciyar da gidanka, ga abin da kai ƙididdiga na maraya, ya halatta ka ɗebo nashin da kai ƙididdiga wanda shine gwargwadon ciyar da shi, ka haɗa da na cefanen gidanka, a haɗa wuri guda don a rinka yin cefanen gaba ɗaya ba tare da an yi girki biyu ba, a haɗe idan an dafa shi ma a bashi kuma kowa ɗauki nashi mutanen gida. Ya halatta ko bai halatta ba? Shine abin da suka tambaye manzon Allah. Shine ma'anar wa yas'alunaka anil yatama. Sai Allah ce kul, ka ce da su islahul lahum khair. Islahul lahum, inganta musu dukiyarsu ta hanyar da dukiyar za ta haɓaka ta hanyar kasuwanci, tsare dukiyar don kar ta salwanta, kula da ita da lura da ita, khairun shine abin da yake mafi alkhairi. Wa in tukhalituhum, in kun cakuɗa dukiyarku da tasu, in ma wajen kasuwanci ko wajen abinci ko wajen wani abu, fa ikhwanukum, ai ƴan uwanku ne a addini, ba ku yi laifi ba. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, amma fa Allah ya san al-mufsida, mai son yayi barna, min al-muslih, daga wanda yake son yayi gyara. Wanda ya hada dukiyar maraya da tashi dan ya inganta dukiyar maraya din, yayi masa kasuwanci, kuma a ciki yake ɗiban wani abu na maraya ya hada da nashi na gida a dafa gaba ɗaya tare dan ya inganta maraya dukiyarsa, wanda yake da wannan niyyar Allah ya sani. Wanda ya hada dukiyarsa da ta maraya dan ya zalunci marayan, ya murkushe shi, ya yi masa ba daidai ba, shi ma kuma Allah ya sani. Shine wallahu ya'lamul mufsida min al-muslih. Kun ga wato akwai adalci cikin hukunce hukuncen Allah, akwai ba da sauƙi, don idan aka ce a rarraba akwai wahala. Ko a kasuwa a ce kar ka hada jarinka da nashi, da an ce la taqrabu, kar ka kusanci dukiyar, ma'ana tana nesa kana nesa. Wajen ciyarwa haka, to kaga akwai kunci. Allah kuma ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai samu hukunci cikin addini ba. Walau sha Allahu la'anatakum, inda Allah ya ga dama da sai ya sa ku cikin wahala, ya jefa ku cikin kunci da damuwa. Inna Allah azizun hakim, Ubangiji ta'ala shine aziz, wato ainihin mai izza wanda babu abin da ke gagararsa subhanahu wa ta'ala, sannan kuma hakim, mai hikima cikin dukkanin al'amuransa. Sallatin.
لا تنكحوا المشركات حتى يؤمن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Ubangiji ta ce wala tankihul mushrikati, a nan da mazaje ake waɗanda suke musulmai. Wala tankihul mushrikati, kar ku ce za ku auro mataye mushrikai waɗanda suke kan addini na kafirci, hatta yu'minna, har sai sun yi imani. Wala amatun mu'minatun, baiwa mummuna, khairun min mushrikatin, ita ce mafi alkhairi a wurin Allah Ita ce mafi alkhairi ta fuskar aure sama da mushrika, walau a'jabatkum, ko da mushrika din ta burge ku wajen kyanta ko wadatarta ko wadatar gidansu. An gane ko? Wannan da ma'aurata ake mazaje. Sai Ubangiji kuma ya ce wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu. Wannan da waliyai ake, waɗanda suke aurar da ƴaƴayensu mata. Wala tunkihul mushrikina, kada ku aurawa mushrikai kafirai ƴaƴanku ko matan da kuke wa wakilci, ko aurar da su, a ce kafiri ya auri ƴarka ko wanda kake wa wakilci, wannan bai halatta ba. Kafirin nan ba yahude ne, ba nasare ne, kirista ne, ko ma wani irin addini yake, mutukar ba musulmi ba ne, ba shi halatta ka aurar masa da ƴarka ko wadda kake wa wakilci. Hatta yu'minu, har sai sun yi imani. Wala abdun mu'minun, bawa wanda yake mummuni ba ɗa ba, khairun min mushrikin, shine mafi alkhairi sama da ɗa ko idan mushriki ne, idan kafiri ne, idan wanda ba mummuni ba ne ba. Walau a ajabakum, ko da shi kafirin nan ya burge ku saboda abin da yake da shi na dukiya ko kyawun halitta ko mukami ko matsayi ko sarauta. Menene bambancin su? Ulaika yad'una ila aljanna, ulaika yad'una ila an-nar. Su waɗancan kafirai suna kiran mutane ne zuwa ga bata, suna kiran mutane zuwa ga wuta, domin bata shine zai haifar da shiga wuta. Wallahu yad'u ila aljanna, Ubangiji ta'ala kuwa yana kiran mutane ne zuwa ga aljanna, wal maghfira, yana kiran mutane zuwa ga dacewa da gafararsa, bi iznihi, da izininsa. Wa yubayyinu ayatihi linnasi la'allahum yatazakkarun, kuma yana bayyana ayoyinsa ga mutane la'allahum yatazakkarun, dan mutane su yi tuntuntuni. Wato wannan aya asali ce kan cewa ba shi halatta mutum ya auri mace wadda take mushrika, kamar yadda wannan aya asali ce, jigo ce kan cewa ba shi halatta mutum ya aurar da yarsa ko wadda yake wa wakilci ga mushriki namiji. Wannan haramun ne, bai halatta ba. Dangane da gabar farko, bai halatta ku aure mata mushrikai ba. Shin lafazin mushrikai ya shafi duk waɗanda ba mummunai ba? Waɗansu malamai suka ce eh, ya shafi duk waɗanda ba mummunai ba, har Yahudu har Nasara duk suna cikin mushrikun. Amma aya da ke cikin Suratul Ma'ida ta yi istisna'in ahlul kitab daga cikin sauran kafirai. Sai aka ware ahlul kitab, aka halatta mutum ya ci yankansu, aka halatta mutum ya auri matansu. Wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahun. To kaga a nan gurin sai ya zanto kalmar mushrikai ta shafi dukan kafirai. Wannan aya ta nuna haramcin auren dukkan mata na kafirai, amma aya ta cikin Suratul Ma'ida ta yi istisna'i, ta yi togaciya, ta ce sai fa in Ahlul kitabi ne to babu laifi. Ma'ana sai in Yahudawa ne ko Kiristoci ne dan kun auri matansu, wannan babu laifi. Wannan shine abin da aya ta yi istisna'i kenan. Idan mun ɗauka ayar wannan amma ce, sai zanto waccan kuma ta zama khassa kenan. Waɗansu malaman suka ce ai dama can babu cin karo tsakanin wannan ayar ta cikin Suratul Baqara da waccan ayar ta cikin Suratul Ma'ida, dan wannan tana magana akan mushrikai, ahlul kitabu kuma su nau'i ne na kafirai, amma su ba mushrikai ba ne ba. Suka ce su dai kafirai sunan su, kuma ahlul kitabu sunan su, amma ba mushrikai ba ne ba. Menene hujjar ku? Suka ce Allah ya addafin su akan kafirai, lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina. Inda ahlul kitabi da mushrikai duk ɗaya ne, me amfanin ayi atafin ɗaya akan ɗaya? Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Ma yawaddu allazina kafaru min ahlil kitab wal mushrikina an yunazzala alaykum min khairin min rabbikum wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Ma'ana atafu ba'dihim ala al-ba'd al-akhar dalilun ala al-mughayara. Ay atafin ɗaya akan ɗaya, wannan na nuna cewa daban-daban suke da juna. Sauran malaman da suka ce a su ma fa mushrikai ne, ba wani bambanci. Me hujjar ku? Suka ce Allah ya sa musu suna mushrikai da nassin Alqur'ani, wa qalat al-yahud Uzair ibn Allah wa qalat an-nasara al-masih ibn Allah. Sai Allah ce zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl qatalahum Allah anna yufakun ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn Maryam وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو Subhanahu amma yushrikun. Ga su an ce Yahudu ne, an ce Nasara ne, sai aka ce subhanahu amma yushrikun. Ashe da aka ce wala tankihul mushrikati ya shafi hasu. To a nan in mun ɗauka ma ya shafi hasu, to ayatu suratul Ma'ida ta yi istisna'in su. In mun ɗauka bai shafe su ba, wannan daban wannan daban, shikenan dama can wannan hukunci ne daban, suratul Ma'ida kuma wani hukunci ne daban. Ina fata an fahimta. Amma wani bayani mai kyau da Jamaluddin Al-Qasimi ya cikin littafin Mahasin Ta'wil, ya ce akwai bambanci, ya ce duk kafirai ana ce musu mushrikai, duk kafirai sawa'un Yahudu ne Nasara ne, duk ana ce musu mushrikai. Sai dai a cikin kafirai akwai wanda ashirku huwal aslu fi dinihim, akwai waɗanda ashirku amrun tari'un alaihim laysa min asli dinihim wa jawharihi. An gane ko? Akwai wanda asalin shirka dama shine addinin su, akwai wanda shirka fadowa ta cikin addinin. Da Yahudanci da Kiristanci shirka fadowa ta yi, bakuwa ta cikin addinin, bakuwa ce a cikin addinin, amma asali wato ainihin ba mushrikai ba ne ba, amma sai suka yi shirka sai suka amsa suna. Ina fatan kuna fahimta. A taƙaice dai mun ɗauki wancan natijar ɗaya ce, in mun ɗauki wannan natijar ɗaya ne. Bambancin kawai idan kai malami ne zaka yi bayani, sai kai bayanin wannan kaza ne da kaza, wancan kaza ne da kaza, amma sakamakon kowa zaka samu cewa guda ɗaya ne. Ina fata an fahimta. To sai dai a can wurin da aka halatta cewa ya halatta mata maza musulmai su auri mata na Ahlul kitabi ko Yahudu ko Nasara, wannan halacci ake magana, ba ta aka yi mustahabbi ne a je a nemo su ba. Da haka bai dace ba mutum ya tozalta mace musulma ya je ya auro kafira. Ga mata nan na musulmai da yawa, sawa'un yan mata zawarawa ba su da maza, ba su samu mazajen aure ba, waɗansu ma marayu, waɗansu kaza. Ya kamata mutum ya zaɓa a cikinsu ya aura adadin da yake ganin zai iya riƙewa, ya dace da ƙarfinsa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba. Kuma tunda manzo Allah, tunda Allah madaukakin sarki da kansa ya ce wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin, ai babu muqarana kenan a tsakaninsu. An yi maganan jawaz ne kadai, amma ba ta aka mutum ya nemo su ba. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya nuna ana auren mace domin dalilai guda huɗu, ko domin kyanta, ko domin matsayinta, ko domin addininta, ko domin kuɗinta. Sai ya zabar maka ba abuciyar addini, ya ce fazfar bi zati dini taribat yadaka. Wannan ya riga ya baka zabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Da zaka dan riƙa rage maganar nan kaɗan haka, kaɗan haka. Ya riga ya baka zabi kenan sallallahu alaihi wasallam. An fahimta ko? Dan haka sai mutum ya bi shawarar manzon Allah ya nemi ma'abuciyar addini. To wani zai iya zuwa ya ce yaya aka yi aka halatta wa ɗa namiji musulmi ya auri ba Yahudiya ko Kirista, amma ba aurawa ba a halattawa mace musulma ta auri ba Yahudi namiji ko Kirista ba? Ta ce akwai bambanci. Lokacin da namiji ya auri mace, cikin su wane ne shugaba, wa ake shugabanta? A ka'ida ta Alqur'ani namiji ne shugaba, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Mace ce wadda take mabiya gare shi, walil rijali alaihinna daraja, da nassin Alqur'ani. Namiji shine allazi biyadihi uqdatun nikah. Dan haka a nan gurin idan shi musulmi ne ya auri Kirista ko ba Yahudiya, shine shugabanta. To saboda shugabanci da yake da shi akanta zai iya tasiri akanta, in dai har nagari ne, in dai har mutumin kirki ne, in har ya karanci addini, zai iya tasiri akanta wajen musuluntarta, ba ma musuluntarta kadai ba, wajen musuluntar danginta, dangane da hali nagari da zai nuna, da kyautayi da zai nuna, da da'awa da zai yi ta yi. Kuma Allah kalli idan ya auri yarsu, sai wannan ya bayar da dama su ji cewa suna da dangantaka da shi, sai su rai masa rangwame irin rangwamen da ba za su yi wa wani ba. Cikin wannan rangwamen shi kuma sai ya amfana da shi, ya ribace shi wajen jawo su zuwa ga addinin musulunci. Amma idan mace ce musulma Kirista ya aure ta, kuma ya zama shine shugabanta kenan, ya dace kafiri shugabanci musulmi? Sai dai tsotsayi, amma dai ba dace ba ne ba kam, bai kamata ba ne ba. Tunda Allah ce walan yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila, da dai Ubangiji ta'ala bai sanya wa kafiri ba tafarki ko iko da zai zo ya mallaki mummuni da shi, sai dai in mummunin yayi sakaci kuma yayi wani abu, to wannan kuma sai Allah ya masa ukuba sakamakon sakacinsa. Ina fatan kun fahimta. Ulaika yad'una ila an-nar, su kafare suna kiran mutane ne zuwa ga wuta. Wallahu yad'u ila aljanna, tunda suna kira a shirka da Allah, suna kira a jingina ma Allah da, amma wallahu yad'u ila aljanna, Ubangiji ta'ala ko yana kira zuwa ga aljanna wal maghfira, yana kira zuwa ga gafara bi iznihi, da izninsa. Wa yubayyinu ayatihi lin-nas la'allahum yatadhakkarun, yana bayyana ayoyinsa ga mutane domin mutane su yi tuntuntuni. Sai Allah ta
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Imamu Muslim ya ruwaito hadisi a cikin littafin sa ingantacce daga Anas dan Malik, Allah shi kare yadda a gare shi. Anas ya ce Yahudawa sun kasance idan mace ɗaya daga cikin matansu ta yi haila, ba sa zama gida ɗaya da ita, ba sa cin abinci da ita, ba sa shan abin sha da ita. Shikenan sai a rabu da ita, a ƙaurace mata a cikin kwanakin haila. Ba za a dawo a ci gaba da mu'amala da ita ba, ko zama tare, komai tare ba a yi da ita har sai lokacin da al'ada ta yanke mata. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya da waɗansu sahabbai suka tambaye manzon Allah cewa to ga abin da Yahuda suke ciki, in matan suna haila sallama su suke yi, ko su mayar da su gidajensu, ko su rabu da su, ko su su bar gidan, ba za su zauna gida ɗaya da ita ba. Ko yan ana gida ɗaya ɗakin ta daban, kai ma naka daban, ba za ka kwanta ɗaki ɗaya ba, ballantana magana shimfiɗa ɗaya, kuma ba za a ci abinci tare da ita ba, ba za a sha abin sha tare da ita ba, a zama tabarma ɗaya ba zai yiwu ba. Ga su kuma su an sauka masa da littafi a da, shin abin nan da suke kai daidai ne? Sai Allah ya saukar da wannan aya, wa yas'alunaka anil mahid, sahabbai suna tambayar ka dangane da al-mahid. To shi lafazin al-mahid malamai sun yi saɓani, asalin sa al-mahyid ne ala wazni maf'il, wanda lafazin maf'il ko dai ya zanto ismul zaman, ko ya zanto ismul makan, ko ya zanto masdari. Idan mun ce ismul zaman, ma'ana suna tambayar ka dangane da kwanakin haila. Idan muka je ismul makan, ma'ana suna tambayar ka dangane da wurin fitowar haila. Ko ya zanto masdari, ma'ana suna tambayar ka dangane da hukuncin haila kanta. Cikin guda ukun nan wanne ne zai dace? Na ƙarshe ya fi dacewa da masdar. Wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayar ka dangane da haila, fitowar jinin haila idan ya fito menene yake rataye da shi na hukunci, menene baya rataye da shi. Qul, ka ce da su, huwa azan, ai shi jinin haila azan ne, kazanta ne. Domin lafazin azan yana ɗaukan ma'ana kazanta, yadda manzon Allah yake cewa jariri idan yayi kwana 7, amitu anhu al-aza, gashin da ke kansa sai aka sa masa suna aza. Sannan kuma aza yana ɗaukan ma'anar abu mai wari, abu mai ƙarni wanda baya da daɗin shaƙi. Qul huwa aza, ɗaya daga cikin siffofin haila shine yana da aza, yana da wari. Ina fata an fahimta. Ta ta'azza bihi almar'atu, mace ma kanta ba tana sai ta ji duk ba daɗi, kamar ta zama wata kazama a cikin kwanakin haila, in ba tana yawan amfani da turare akai akai ba. An fahimta ko? Ko in ba tana ɗaukar matakai na kula da jikinta ba lokacin fitowarsa, to sai kaga cewa wato ainihin ba daɗi dai tattare da ita. Shine qul huwa adha, ka ce da su abu ne mai cutaswa, ma'ana ana cutuwa da warinsa, ana cutuwa da shaƙensa. Fa'tazilun nisaa fil mahidi, ku ƙaurace wa mataye a kwanakin haila. Abinda ake nufi da al-i'tizal, rashin kusantar su, rashin saduwa da su, ba wai rashin zama da su gida ɗaya ba, ba haka ake nufi ba, ba wai rashin zama da su ɗaki ɗaya ba, ba haka ake nufi ba, ba wai rashin kwanciya da su a shimfiɗa guda ɗaya ba, haka ake nufi ba. Da haka da ayar ma ta sauka har zuwa ƙarshen ta, sai manzon Allah ya ce da sahabbai, isna'u kulla shay'in illa nikah. Ya halatta ku yi komai da matayenku lokacin da suke cikin kwanakin haila, sai saduwa ce kawai bai halatta ba. Ya halatta ku ci abinci tare, ku sha abin sha tare, ku kwanta a shimfiɗa ɗaya, ku lulluɓa a mayafi ɗaya, ku rungumi juna, ku yi duk abin da za ku yi banda saduwa. Abin da kawai aka haramta shine saduwa, shine isna'u kulla shay'in illa nikah. Aisha matar Annabi take cewa nakan kasance cikin kwanakin haila, sai manzon Allah ya umarce ni sai in yi amfani da izar fa attaziru, sai in sanya wani zani da zan lulluɓe tsakanin cibiyata da cinyoyina. Sai manzon Allah ya yi wasa da ni a sauran ɓangarori na jikina a matsayina na matarsa. Kaga ya fassara isna'u kulla shay'in illa nikah. Wato sai zanto wannan raddi ne dangane da aqidar Yahudawa ta korar mata idan suna cikin haila, ta rashin zama tare da su, ta rashin cin abinci tare da su. Manzo Allah ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Fa balaga zalika al-yahud, sai wannan labari ya kai ga Yahudawa. Fa qalu, sai suka ce ma yuridu hadha ar-rajulu, An yada min amrina shay'an illa khalafana fihi. Wannan bawan Allah baya son ya bar wani abu na addinin mu face sai ya saba mana. Kaji har lamarin mata ma ya saba mana. Ma'ana sai wannan ya nuna cin mutuncin mace aqida ce ta musulunci ko ta yahudanci. Raina ta da korarta daga gida kawai dan tana haila, abin da Allah ne ya rubuta mata haka, ba zaɓinta ba ne ba. Wane ne yake raina ta ya kyamace ta, yahudu ko musulmi? Yahudu. Amma musulmi manzo Allah ce isna'u kullu shay'in illa nikah. A aikace kuma ya aikata haka da matarsa Aisha dan ba mu koyarwa. Lalle wannan mutum baya son ya ga wani abu na addinin mu face sai ya saba mana. Fa jaa Usaid bin Hudayr, sai Usaid bin Hudayr da shi da Ubbad bin Bishr suka zo suka ce ya Rasulullah, innal Yahuda taqulu kaza wa kaza, gafa abin da Yahudawa suke cewa ka saba musu, kai kaza kaza, fala nujami'uhunna. To tunda su sun faɗa haka, mu ba su haushi mana ma mu sadu da su suna haila din dan Yahuda ya ji haushi. A ji waɗansu Anas dan Malik ya ce fa taghayyara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya canza fuska, hatta zananna annahu qad wajada alaihima, har muka yi tsammanin kila manzon Allah ya yi fushi game da waɗannan sahabbai guda biyu. Fa kharaja, sai suka fita daga majalisin manzon Allah dan bai ce musu komai ba, ma'ana bai yarda da maganar su ba, sai ya nuna musu a fuska. An gane ko? Wai mai hankali ma idan kai masa ishara sai ya gane. Da suka fita, fastaqbalahuma hadiyatu min labanin ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ɗauka manzon Allah yana fushi da su, sun tashi sun fita. Suna fita ana kawo wa manzon Allah kyauta, wato ainihin ta madara aka kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka kawo wa manzon Allah wannan kyautar, fa arsala fi asarihima, sai ya ce aje a kai wa Usaid bin Hudayr da Ubbad bin Bishr. Fa saqahuma, wato ya ce a ba su sha wannan abun. Fa Arafa an lam yajid alaihima, su ma sai suka gane sai manzon Allah bai fushi da su ba, mu ma sai muka gane sai manzon Allah bai fushi da su ba sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma abin da yake nuna wa lokacin da kake karantarwa zaka ji tambayoyi wani lokacin da wanda suka dace da wanda ba su dace ba, wanda suka dace ka ba da ansa, wanda ba su dace ba ko da rai ya ɓaci sai ka yi haƙuri sai ka wuce. Fa atazilun nisaa fil mahidi, ku nisanci mata a cikin lokacin da suke cikin kwanakin haila, kar ku ce za ku sadu da su. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su. Almuqaraba a nan ana nufin aljima, kada ku ce za ku sadu da su hatta yatahurna, har sai sun yi tsarki. Fa iza tatahharna fatuhunna min haythu amarakum Allah, idan suka riga suka yi tsarki to ku zo musu ta inda Allah ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah ta'ala yana son masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, yana son kuma masu tsarki. Fadin sa hatta yatahurna, har sai sun yi tsarki, ma'ana sai jinin haila ya yanke musu. Fa iza tatahharna, wannan kuma su yi tsarki su da kansu. Yankewar jinin haila ba a hannunsu yake ba, amma bayan yanke abin da zai biyo bayansa na alwala ko wanka ko kama ruwa, wannan shine abin da za su. Da aka ce hatta ya tsahurna, abin da ba a hannunsu ɗaya yake ba ake nufi, har sai jinin haila ya yanke sun tsarkaka. Sai kuma ce fa'iza ta taharna, idan sun yi tsarki, wato tsarkin da za su yi su da kansu kenan. To sai malamai suka yi saɓani, wane tsarki ne wannan wanda za su yi su da kansu? Waɗansu malaman suka ce shine wanka. Idan mace jinin al'ada ya yanke mata, yankewar jinin al'ada baya ba da lasisi ga mijinta cewa ya halatta ya sadu da ita har sai ta yi wanka na ɗaukewar jinin al'ada, to sannan ne ya halatta ya sadu da ita ko da jini ya yanke. Waɗansu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi ta yi tsarki, ba lalle ba ne sai ta yi wanka, idan ta yi tsarki ya riga ya wadatar. To dukkan su dai inda rikicin yake kan kalmar tatahara, tunda lafazin tatahara ya sha bamban da tahura, domin tatahara wato ainihin akwai ƙarin ta a ciki, wanda ziyaratun fil mabna tadullu ala ziyaratin fil ma'ana. Suka ce fa iza tatahharna, wannan na nuna wanka kenan. Dan Allah ce wa in kuntum junuban fatahharu, asalin sa fatatahharu ne, aka shigar da ta cikin ta sai zanto fatahharu. Wa in kuntum marda aw ala safarin, ka ko fatahharu a can wanka ake nufi. Da haka tatahharna idan sun yi wanka kenan. Waɗansu kuma suka ce a'a, lafazin at-tatahhur ko da yake yana ɗaukar ma'anar wanka, amma kama ruwa kansa ana kiransa da suna at-tatahhur, kuma da larabcin Alqur'ani mai girma. An gane ko? Da Allah ya hana manzo sallallahu alaihi wa sallama tsayawa yayi sallah A masallaci wanda munafukai suka gina, ya ce la taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Da ya hana su yin sallah a masallacin da aka gina bisa ga munafunci, sai ya umarci manzon Allah ya je ya tsaya ya yi sallah a wani masallaci da aka azhar sashin sa kan takawa. Shi wannan masallaci da aka azhar sashin ginin sa kan takawa, sai Allah ce fihi rijalun, a cikin sa akwai waɗansu mazaje yuhibbuna an yatatahharu, shi ma bitta'i din daidai da tatahharna, wallahu yuhibbul mutahhirina. To su wane ne rijalun yuhibbuna an yatatahharu? Sai hadisi ya zo cikin wato Musnad na al-Hakim an-Naisaburi, wato abin da Mustakhraj al-Hakim na an-Naisaburi, al-Hakim an-Naisaburi, cewa wannan aya lokacin da ta sauka manzon Allah ya tambaye mutanen Quba, ya ce me kuke yi Ubangiji ta'ala ya ambace ku cikin littafi ya yabe ku, har ya ce in je masallacin ku in yi sallah, a cikin masallacin ku akwai mutanen da yuhibbuna an yatatahharu. Sai suka ce ba abin da muke illa iyaka muna da makwabta cikin Yahudawa, da can a lokacin jahiliyar mu idan muka yi bayan gida ba ma amfani da ruwa wajen kama ruwa, sai muka ga Yahudawa suna yi, sai muka ga tunda su dai an sauka musu da littafi a sama, to bari mu bi, kila wannan din yana cikin abin da ya dace da koyarwar littafin su irin wanda ba su jikida ba, ba su garwaya ba. Dan haka mu ma sai ya kasance in mun yi wani abu na bayan gida ko bawali sai mu yi tsarki da ruwa. Sai ce da kyau, wannan shi yasa Allah ya yabe ku. Mahallu shahid, idan ka ɗauki hadisin da ayar zai baka sakamakon cewa tsarki na kama ruwa ma ana kiransa da suna at-tatahhur, ba wai sai wanka na janaba ko wankan haila ba. Shi yasa lokacin da jumhurin malamai suka ce ba shi halatta mutum ya kusanci matarsa bayan jinin al'ada yanke mata har sai ta yi wankan ɗaukewan jinin al'ada, Ibn Hazm sai ce ni ban yadda ba, ga wani hadisi da ya nuna at-tatahhur kama ruwa ma na ciki. Dan haka shi a mazhabinsa ko da kama ruwa kawai ta yi, Ibn Hazm zahiri ya halatta ka sadu da ita. Daga baya wanka biyu yana kanta, wankan jinin al'ada da wankan janaba kuma na yanzu. Ina fatan kun fahimta. To kaga matsala ce irin wannan, idan mutum ya kawo ta haka bisa ga wannan walwalar sai a ce to ya saba wa jumhur. Ni ko bani na saba wa jumhur ba, wai ya saba musu? Ibn Hazm ma ba shine farko ba, Qatada yana tare da shi, Ibn Di'ama as-Sadusi wanda yana cikin tabi'ai. Banda shi akwai tabi'ai guda biyu na manta sunansu, amma tabbas Qatada na ciki. Duk waɗannan jigajigan tabi'ai sun saba waccan fatawa wanda jumhur suka tafi akai. Abin yayi muku nauyi da yawa, Allah ba ku haƙuri. Fa iza tataharna fatuhunna min haythu amarakum Allah, idan sun yi tsarki ma'ana idan sun yi wanka, fatuhunna min haythu amarakum Allah, ku je musu ta inda Allah ya umarce ku. Idan mun ɗauki ra'ayin waɗanda suka fassara at-tatahhur wanka, ko idza tataharna idan sun yi tsarki ma'ana sun kama ruwa, fatuhunna min haythu amarakum Allah, to ku zakke musu ta inda Allah madaukakin sarki ya umarce ku. Inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah ta'ala yana son masu tuba daga zunubai, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma Ubangiji ta'ala yana son masu tsarkaka daga najasa idan najasa ta kama su. Sai Allah ce
نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين.
Ubangiji ta'ala ce nisa'ukum harsul lakum, matayanku kamar gonaki ne a gare ku, fa'atu harsakum anna shi'tum, ku je wa gonakinku ta inda kuka so, wa qaddimu li anfusikum, amma ku gabatar wa kawunanku ladabin da shari'a ta shar'anta muku lokacin da za ku zakke musu din. Wato shine lokacin da mutum zai sadu da iyalinsa ya ce bismillahi allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana, kamar yadda manzo Allah ya koyar cikin hadisin da Imam al-Bukhari ya rawaito. Shine wa qaddimu li anfusikum, ku gabatarwa kanku ladabi cikin ladubban shari'a. Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani cewa annakum mulaquhu, lalle ku za ku sadu da Allah din. Wa bashirul mu'minin, kuma kai annabi kayi bishara ga mummunai masu imani da aiki na gari cewa lalle suna kan tafarki madaidaici. Fadin Allah ta'ala nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum annashi'tum, wajen gabar annashi'tum Ana jingina magana zuwa ga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, cewa da Allah ya ce nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashi itum, ku zakkewa gonakinku ta duk inda ko ga dama, suka ce ya ba da fatawar cewa ya halatta mutum ya sadu da iyalinsa ko ta gaba ko ta baya, saboda Allah ce fatu harsakum anna shi'tum, wanda lafazin anna wato lidilala alal makan ne, sawa'un wannan wurin gaba ne ko baya ne, ma'ana ya halatta kenan. To amma wannan riwaya ta Abdullahi dan Umar da yawa daga cikin malamai sun ce bata inganta zuwa gare shi ba. In ma ta inganta, akwai wata riwayar guda daga Nafi wanda yake shine ɗalibinsa na kusa, ita kuma kishiyar haka, wadda tana tare da riwaya ta sauran jumhur wanda suke haramta cewa suke haramta mutum ya zakewa matarsa ta baya. Ma'ana dai abin da ayar take nufi, matayenku gonakinku ne, wajen saduwa da su ba a ce dole ga wata ka'ida ba, matuƙar mutum zai sadu da su ne ta inda Allah ya shar'anta, ta wurin da nan ne ɗake fitowa, tunda ya ce har sullakum, gonakinku ne, tunda ko gonaki ne, gona wurin shuka ne, wato kamar kusantar iyalinka da kake yi a wannan lokacin kake sanya iri na ɗigon mani wanda yake haɗuwa da nata, Ubangiji ta'ala ya gina jariri bisa ga ka'idar inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Bisa ga wannan tsarin da Allah ya zartas, hikimarsa ta hukunta, shari'arsa ta halatta, ta shar'anta, ta ce haka za a yi. Wanda idan mutum ya kusanci matarsa ta dubura, to ba nan ne inda ake jefa irin ba, dan babu wata hanya daga dubura zuwa mahaifa, daga gabanta ne ake samun hanya zuwa mahaifa inda digon mani ke bi dan a gina jariri. Ina fatan kun fahimta. Dan haka duk wanda ya ba da fatawar cewa wai tunda matarka ce ya halatta ta ko ina ma, to wannan ya kaucewa haƙiƙanin gaskiya, ya kaucewa abin da nassin shari'a ya tabbatar. Da haka da Allah ya ce annashi ita yana nufin ta kowane hali, dan sahabbai sun fassara ko ta tsaye ko ta kwance ko ta baya ko ta gaba, idza kana fi simamin wahid, in ya zanto ta kafar da Allah ya shar'anta ne. Illa iyaka an baka dama ta kowane ɓangare. Kuma wannan sai ba mu wata dama cewa abin da da dama daga cikin yan uwa suke tambaya, saboda al'amurra na zamani da yadda duniya ta zanto kusa, da yawan leƙe-leƙen waɗansu kafofi na talabijin na ƙasashen waje, ko yawan karance-karancen littattafai ko wani abu, sai mutum ya rinka tambayar ya halatta matarsa ya ɗauki gabansa ya sa a bakinta, ma'ana ta yi saukin ɗinsa ya ji daɗi ta hanyar haka a madadin saduwa, ko wani lokacin ya sadu da ita, wani lokacin ya sa gabansa a bakinta, bai halatta ba. Tunda Ubangiji ya ce fatu harsakum annashi'tum, ku je gonakinku ta inda kuka so, ma'ana ko a kwance ko a tsaye, amma ta kafar da Allah ya shar'anta. Idan ka fahimci wannan, wato hikimar kamanta su da gona din, a gona ba ana zuwa a yi shuka a sa iri ba, to haka wajen saduwa ma ba ana sa iri ba. A gona an sa shuka na wake, na dawa, na masara, anan an sa iri wato wanda yake za a samu ɗa, wanda Allah ya kaddarta wannan hanyar ce za a samu. To wannan irin a madadin ka sa shi ta inda ya kamata, sai ka je ka sa shi ta baki, ba ya zama shirme ba, ya ma zama kasanta. Wannan koyi ne da al'ada ta arra, da haka bai dace mu yi wannan ba. Ko da wai ka ce kai kana jin daɗin hakan, ko matar ta ce tana jin daɗin hakan, cikas ne aka samu a cikin zukatanku, sun samu rashin lafiya ta yadda har suka ji daɗin abin da bai kamata a ji daɗinsa ba. Inda zuciyanku lafiya lau take, an magance su da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah, da kun gane hakan cuta ne. Ina fata an fahimta. To kaga ya kamata wato mu kaucewa abubuwa. Ku yi haƙuri idan na bayyana abubuwa haka da yawa. Haka nassin ayar ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum, matayanku gonakinku ne, fa'atu harsakum, to ku zake wa gonakinku annashi'tum ta inda duk kuka so. Wa qaddimu li anfusikum, wato ainihin ku gabatar wa kanku abin da wato shari'a, ladabin da shari'a ta koya muku. Bari mu karanta wani hadisi da ke cikin Sahih Bukhari da yake da alaka da ayar, wanda aka karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi. Yace kanat al yahudu taqulu, Yahudawa sun kasance suna cewa idza jama'aha min wara'iha ja'a al waladu ahwal. Wai Yahudawa suka ce matuƙar mutum zai sadu da iyalinsa sai ya zagayo ta bayanta, amma ya sadu da ita ta gaba, amma ta bayanta ya biyo, to idan an haifi yaro a irin wannan tsarin za a haife shi zanto mai halalagarki, wanda zaka kamar yana kallon ka amma ba kai yake kallo ba, idanunsa wani kaji Yahudawa da tsaya haka suka riƙa faɗa. An gane ko? Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka, nisa'ukum Harsun lakum fatu harsakum annashi'tum, sha kai ƙarya suke yi, ta gaba ta baya duk ku sardu kawai dubura ce za ku kaucewa, amma dai wai tsarin a ce ko dole sai kaza, wannan ƙarya suke yi. Fa'atu harsakum annashi'tum. An gane ku? Sannan wani hadisin daban da Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad ɗinsa da Imam Tirmidhi, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas. Ja'a Umar Ibn al-Khattab ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Umar dan Khattab ya zo wajen manzon Allah ya ce da shi halaktu, ya ce na halaka ya manzon Allah. Kala manzon Allah ce wa man ladhi ahlakaka, me ya halakar da kai? Qala hawwaltu rahli al-bariha, ya ce jiya na canja sirdina. Lafazin ar-rahlu a larabce shine matokarin sirdin raƙumi wanda idan ka hau sirdi kana jingina da shi haka. Sai ce na canja shi gaba ta koma baya, ma'ana a madadin in zo wa matata ta gaba sai na zo mata ta baya, amma ba ta dubararta ba. Shine laifin da na yi. Shi a fahimtar sa yin hakan kuskure ne. Falam yarudda alaihi shay'a, manzon Allah bai bashi ansar komai ba. Fa auha Allahu ila rasulihi hadhihi al-aya nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashi'tum. Sai manzon Allah ya ce aqbil wa adbir wattaqud dubara wal haidata. Aqbil ko ta gaba ne, wa adbir ko ta baya ne, wattaqud dubura amma ka kauce wa saduwa da mace ta dubura, wal haidata ka kauce wa mace saduwa da ita tana cikin kwanakin haila. Amma dan ta gaba ta baya wannan duk babu laifi. Akwai hadisin da sun fi wannan fitowa fili masu yawa, amma ba zai iya wa duk makawo su a wannan ba. Amma dai dan su nuna maka cewa duk abin da kake jin zaka yi tsakaninka da matarka na ka ɗaukewa kanka kewa na kusantar ta, Allah ya halatta maka. In ma bata iya ba ko bata sani ba ko tana jin kunya, sai ka yi mata bayani a shar'ance, ba laifi ba ne ba. Lokacin da sahabbai suka yi hijira na Makka suka zo Madina, mutanen Madina suka zo suka baro matansu, sai suka riƙa aure a wajen mutanen Madina. To mutanen Madina ko matansu suna tare da Yahudawa, su kuma Yahudawa da ka'idar su ba a bi ta kowane ɓangare sai dai ta gaba kawai. Saboda haka da wani daga cikin mutanen Makka ya zo da matarsa, su ko mutanen Makka Laraba Makka sun saba suna yi ko a tsaye ko a kwance ko a menene. Sai ya zo zai haka da matarsa, sai ta ce wannan wani irin rashin mutunci ne. Suka yi ta rigima fa sai da aka je kotun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wanda Allah ya karanta musu wannan ayar, nisa'ukum harsul lakum fatu harsakum annashi'tum wa qaddimu li anfusikum wattaqullaha wa alamu annakum mulaqu wa bashiril mu'minin. Wato kenan sai mutum ya karanta cewa ba a saba shari'ar musulunci ba, kuma ba rashin kunya ba ne, kuma ba rashin mutunci ba ne ba. Abin da yake rashin kunya ya kasance mutum yayi wannan da matar banza ba matarsa ba, yayi wannan da matar da ba aure a tsakaninsu da juna. Wannan shine rashin mutunci, wannan shine rashin kunya, kuma shine tabewa, shine hasara, dan yayi zina kenan. Amma matarsa ba wanda ke masa dan me. Kuma idan ya kasance wato ainihin matarsa ya kasance a ce masa haramun ne, to ya zai kenan a rayuwarsa. Wattaqullaha wa alamu annakum mulaqu wa bashiril mu'minin. Sai Allah ya ce
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس والله سميع عليم. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم. للذين يؤلون من نسائهم تربص 4 أشهر فإن فاءوا فإن الله غفور رحيم. وإن عزموا الطلاق فإن الله سميع عليم.
Wala taj'alu Allah urdatan li aymanikum, kar ku mayar da Allah subhanahu wa ta'ala ya zanto shine katangar ku dangane da rantsoyi da kuke yi. An tabarru, katangar da za ta hana ku yin aiki na da'a, wa tattaku ko aiki na takawa, wa tuslihu ko kuma katanga da za ta hana ku yin sulhu bainan nasu tsakanin mutane. Ka ce ai na rantse da Allah ba zan ƙara shiga tsakanin wani da wani ba, tunda dai na yi so ɗaya na yi so biyu ba su samu sulhu ba, na rantse ba zan ƙara shiga ba. Kar ka mayar da rantsuwarka ta zanto katanga ta rashin yin sulhu tsakanin mutane. Ko ai na rantse da Allah tunda na baiwa wane aran abu kaza ya salwantar mun karo na biyu ko ya nemi aro ba zan sake bashi ba.
Karka ce ai na rantse da Allah dan haka na hana ka. A'a, kamata yayi wato ainihin kada rantsuwarka da Allah ta hana ka yin wani aikin alkhairi. Wato an yi wannan dan kada mutane su rantse da Allah su mayar da rantsuwa da Allah ita ce katanga ta hana su yin aikin da'a ko aikin alkhairi ko aiki na takawa. Da haka ya tabbata cikin Sahih Bukhari, manzon Allah ya ce babu yanda za a yi in rantse da Allah cewa ba zan yi kaza ba, daga baya sai in ga yin wannan abin akwai alkhairi a ciki, to face sai na yi alkhairin, idan ya so sai in yi kafarar rantsuwata. Kuma babu yanda za a yi in rantse da Allah cewa sai na yi kaza, daga baya sai in ga cewa yi din kuma akwai sharri a ciki, to face sai na kauce na ƙiyinsa, idan ya so kuma daga baya sai in yi kafarar rantsuwata. Domin kaucewa sharrin akwai lada, yin kafara kuma akwai lada. Da haka idan ka ce na rantse ba zan yi alkhairi ba, sai ka sana ai alkhairi ne, sai ka yi alkhairin, sai ka yi kafarar rantsuwanka. Me ya hasara da kai a ciki? Kar ka mai da rantsuwa ta hana ka yin aikin alkhairi. Shine an tabarru wa tattaqu wa tuslihu bainan nas, wallahu sami'un alim. Wato Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne. Sai Allah ce la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Da dai Ubangiji ta'ala baya riƙar ku bil lagwi da yasasshen zance fi aymanikum a cikin rantsuwa da kuke yi. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Allah yana kama ku ne kadai da abin da zukatanku suka yi tsoro wurinsa, abin da zukatanku suka kudurce na rantsuwa shine za a kama ku da shi. Wallahu ghafurun halim. Ubangiji ta'ala ghafur ne mai gafara, sannan kuma halim wato ainihin mai juriya, ta yadda baya gaggawar kama mutane da azaba idan sun yi laifi. A'a, yakan yi musu jinkiri ne ko za su tuba ko za su yi istighfari. Wato kaga a cikin wannan ayar sai aka nuna mana rantsuwa iri da biyu. Rantsuwa ta farko yaminul lagawi, an gane ko? Wannan yaminul lagawi kuma fassara ta sha bamban. Ummu na Aisha, kamar yadda Imam al-Bukhari ya rawaito, takan ce shine kamar wanda ce la wallahi, bala wallahi, wallahi zan yi kaza, ai wallahi kaza ba haka ba ne, ana cikin magana. Irin wannan na yawan gudana akan harsunan mu, zuciyar mu bata yi nufin kullar rantsuwa ba, sai dai harsunan mu sun saba su furta abin, ya zanto kamar al'adar zance. To irin wannan rantsuwar wallahi kaza ne, sai ya zanto ba haka ba ne ba, a to sai kai kafara. Shine yaminul lagawi. Wallahi ba kaza ba ne kaza, sai ya zanto ya zama kaza din, to ba za a ce sai kai kafara ba. Shine la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Waɗansu malamai suka fassara yaminul lagawi cewa shine ka rantse akan abu kana zaton gaske ne, sai daga baya zanto ba gaske ba ne. Ka rantse akan abu kana zaton akwai, sai ya zanto babu shi. Wani ya zo tambaye ka kana ƙofar gidan wane, da Allah wane na cikin gida? Sai ka ce na ciki. Sai haba wanda ka ce wallahi na ciki, ashe baka sani ba shi kuma ya fita. To sai aka yi sallama, sai aka ce ai ya fita. To ba za mu ce sai kai ka fara rantsuwar ka ba, dan yaminul lagawi ne. Tsammani kake yana ciki ka rantse sai zanto baya ciki, tsammani kake baya nan sai aka gan shi. To wannan duk baya zama rantsuwar da za ku yi kafara. Shine ma'anar la yu'akhidhukum Allahu bil lagwi fi aymanikum. Nau'in rantsuwa na biyu al-yaminul munaqada, rantsuwa da zuciya ta kullata. Shine Allah ya isara ta cewa walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, amma Allah yana kama ku ne da abin da zukatanku suka kulla na rantsuwa. Wannan kai niyyar za ka yi wani abu cewa zan yi abu kaza, wallahi na yi alkawali zan yi abu kaza, sai ya zanto baka yi ba, tunda ka kulla rantsuwa a zuciyarka bisa niyya, kuma sai ya zanto baka yi ba, to dole sai kai kafara. Wallahi ba zan yi ba, sai ya zanto ka zo ka yi, tunda ka kulla rantsuwa a zuciyarka ta ba za ka yi ba, yanzu kuma ka yi, to lalle sai kai kafara. Shine walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Yaya kafara take? Ita Allah ya bayani cikin suratul Ma'ida, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul aymana fa kaffaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah. Wato kafarar kenan, mutum zai ciyar da miskinai guda 10, ko ya yi musu tufafi, ko ya yantar da baiwa. Wannan an baka ne bisa ga zaɓi, duk wanda kai cikin ukun nan ya halatta. In ka ga dama ka ciyar da miskinai guda 10 abincin yini shikenan. In ka ga dama kai musu tufafi da ya iya isa su yi sallah da shi shikenan. In ka ga dama ka yantar da bawa mumuni shikenan. Idan mutum baya da ikon yin ɗaya daga cikin wannan, to sai ya azumin kwana 3. Faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyam. Wanda bai sami ɗaya daga cikin wancan ba, to sai ya azumi na kwana 3. Sai Allah ce zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Wato wannan shine kafara ta rantsuwa lokacin da kuka rantsuwa. To irin wannan rantsuwa guda biyu, kaga ta farko yaminul lagawi ba ta da laifi, ta biyu ita ba wai laifi take da ita ba, ya halatta ka yi ta, amma idan ka warware ta sai ka yi me? Sai kafara. Sai yamin wanda ake kira al-yaminul ghamus. Yaminul ghamus ka rantse kan ƙarya. Abu ne ya faru jiya ko shekaran jiya, Ka rantse da Allah bai faru bayan ya faru. Ka rantse da Allah baka je ba wuri bayan ka je. Ka rantse da Allah ka je bayan baka je ba. Ka rantse da Allah ka ji ka gani bayan ko baka je baka gani ba. To irin wannan ba ta da wata kafara, don kafara ba za ta iya ture zunubinta ba sai tuba. Idan an samu tuba ta gaske ga wanda ya tuba ta gari, to shine mutumin da zai iya kuɓuta. Amma dukkan mutumin da ya mutu yana irin wannan rantsuwa tana da hadari ƙwarai da gaske. Da haka ya kamata mutum ya kame bakinsa dangane da rantsuwa. Walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum wallahu ghafurun halim. Allah ce lil ladzina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur. Ga waɗanda suka yi rantsuwar ba za su sadu da iyalinsu ba, to wannan za a yi musu jinkiri na watanni guda 4. A da a lokacin jahiliya, Laraba sun kasance suna ladabtar da matansu. Idan mutum matarsa ta yi masa laifi, sai ya rantsa ya ce wallahi ba zan ƙara saduwa da ke ba. Ta yi ta yi sadu da shi, ya riga ya rantse, ya zai zo kuma ya kusance ta yanzu? Idan ya kusance ta, ya warware rantsuwarsa kenan. Wani yakan iyakance lokaci, ya ce daga nan har shekara, wani ya ce daga nan wata kaza, wani daga nan zuwa kwana kaza. To shine Allah ce idan mutum ya rantse ya ce ba zai sadu da iyalinsa ba, to za a yi masa jinkiri na wata 4 ne kadai. An gane ko? Shine tarabbusu arba'ati ashhur, jinkirin wata 4. Idan wata 4 yayi, bawan Allah, yaya ka ƙyale mace har wata 4 kuma zaka dora akan wata 4 ba kusance ta ba? Yace ai na riga na rantse. Yace a ka je kai kafarar rantsuwan ka zo ka sadu da ita, ai matar ka ce. Yace a shi ba zai warware rantsuwarsa ba. Sai ya ce to sake ta. A ni ba zan sake ta ko ba zan yi kafara ba, ina son ta. To ka kusance ta. Ba zan kusance ta ba, dan in na kusance ta kafara ta kama ni. Sai alkali ya matsa masa dole sai ya sake ta. Ka'idan musulunci kenan, tarabbusu arba'ati ashhur. Wato kenan mutum ya halatta ya kaura cewa matarsa wata 1 ko wata 2 ko wata 3 har zuwa wata 4. Wata 4 da kwana 10 ya zama haramun, dan zaka cutar da ita, dan zaka zalunce ta. Ina fata an fahimta. Sati 1, sati 2, duk wanda zaka iya ladabtar da ita. Tunda yana cikin hanyoyi da ake magance matsalolin mata. Wani lokacin an musu wa'azi ba su ji ba, an yi kaza ba su ji ba, shine fahajruhunna fil madaji wadribuhunna. Fahajruhunna fil madaji din kenan, ka kaurace mata wajen kwanciya, ba ruwanka da ita. Ga ku a shimfiɗa ɗaya a ɗaki ɗaya, amma ka juya mata baya, duk yadda za ta yi da kai ba ruwanka da ita, har ta dawo ta karkato ta yi ladabi. Sannan sai ka faɗa mata kuskuren ta dan kar ta sake nan gaba. Amma sai in ta yi laifi. Sannan ba daga yin laifi ba, sai in ka yi wa'azi, ka ja ayoyi da hadisai, duk an ce ba a yarda da ayoyin naka ba, ba a yarda da hadisan naka ba, to sai ka ɗauki mataki na gaba. To wannan shine ka'idar kenan, tarabbusu arba'ati ashhur. Idan har mutum yayi wata 4, to ladabin ya isa haka kuma, dan kar a shiga cikin cutaswa. Ka'idar addini kenan. To amma yanzu nawa nawa ne da zaka ji mata suna kawo koken mazajen su, wani ya yi shekara 1 bai kusanci matarsa ba, wani ya yi shekara 2 babu ruwan shi da ita, wani ya yi wata 9, wani ya yi wata 7 babu ruwan shi da ita. Wannan kuma zalunci ne. Domin idan ladabtarwa ne, Allah ya ce wata 4 kawai ya baka izini. Duk abin da ta yi maka da laifi sai ka ce saboda laifi kaza da saboda laifi kaza, dan nan gaba karki kuma, in kin kuma shikenan, wa in uttum udna, in kin sake ne ma zan sake abin da sauransu. Tunda manzo Allah ya karanta matansa har wata 1 sallallahu alaihi wasallam dan ya ladabtar da su, kamar yadda hadisi nuna cikin Sahih Bukhari. To amma mutum ya kai wata 6, ya kai wata 7, wannan kuskure ne, dan kila zai iya jefa mace ita kuma ta je ta shiga fasikanci. Wani kuma ba mai tsoron Allah ba ne, shi da ya kaurace mata din, shi kuma can gurin ya zaga ya samu matar banza a waje. Wannan wace irin kauracewa ce? Kauracewar ka ba ta da amfani kenan. Kauracewar namiji wanda yake na gaske, da ya kaurace mata kawai sai dai su je na qiyamul laili, da rana ya azumi, da dare ya qiyamul laili. Ta san dai ba ruwan shi da kowa kenan, ko yawo baya zuwa, da an yi nisha ya shigo gida, amma babu ruwan shi da ke, har sai kin janye daga laifin da kike ko kin daina. To wannan shine na gaske. Amma kuma ka kaurace mata kuma ka tafi wurin matan banza, kauracewar ka ba ta da amfani kenan. Dan an baka wannan damar ne dan ladatar da ita, yanzu wannan damar kuma ta zama ta cutarwa, kai kuma ka fada cikin zunubi, da haka ba za ka yi amfani da ita ba. Shine tarabbasu arba'ati ashhur. Fa in fa'u, idan sun dawo sun ci gaba da kusantar su, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Wa in azamu talaqa, idan ko sun kudurta saki a cikin zukatansu, to shikenan, fa inna Allaha sami'un alim, Ubangiji ta'ala sami'un ne mai ji, sannan kuma alimun, wato masani dangane da abin da suke. Wato dai ya ƴan uwa, baya halatta irin cutar da ake wa mata na a ƙaurace musu har sama da wata 4, wata 6, wata 7, shekara, duk wannan haramun ne kuma zalunci ne. Imamu Malik ya ruwaito wata magana a cikin littafinsa, Wanda aka karɓo daga Malik ibn Dinar in ban manta ba. Umar dan Khattab wata rana yana yawo cikin garin Madina da daddare dan yaje ina ake koke-koke dangane da gwamnatinsa, laifinsa dan ya gyara. Sai biyo ta wani gida, sai ji wata mace tana rera wani baitin waƙa, tana cewa tatawala hadha al-lailu waswadda wa arraqani alla khalila udaji'uhu tawran wa tawran ka'annama ba da qamaran fi zulmati al-layli hajibu, har zuwa inda tace fa wallahi laula Allah la shay'a ghayruhu la hurrika min hadha as-sariri jawanibu. Tace wannan dare yayi tsawo da yawa, kuma gashi na kasa barci saboda bani da abokin kwanciya, abokin kwanciyar da zai ɗauke min kewa, ayi kaza ayi kaza ayi kaza. Ta cigaba da bayani, tace wallahi ba dan tsoron Allah ba, ba dan kar in zubar da mutuncin mutunci in mijina ba, wani ya san sirrin mijina, ba dan tsoron Allah ba, da yau gadan nan sai an bashi wahala, sai an jijjiga shi ta ko ina ɗinsa. Da safe sai Umar dan Khattab ya aika ya ce ya je a kira wacce matar wace ce. Sai aka je aka bincika, ashe mijinta ya tafi jihadi. Jihadi ita kuma ga sake. Sai Umar dan Khattab ya ce a kirawo Hafsa, irsa Hafsa matar Annabi. Yace Hafsa, wani tsawon lokaci ne mace za ta iya yi mijinta bai kusance ta ba in tana lafiya kuma bata cutu ba? Sai ta ce wata 4 zuwa wata 6. Sai Umar dan Khattab ya sa doka a cikin gwamnatinsa, duk soja idan an kai shi kan iyaka, an kai shi Bakasi, yayi wata 6 sai a dawo da shi gida. Yayi wata 1 ko ba haka ba, an kai shi Sierra Leone, an kai shi Liberia, sai a dawo da shi gida bayan wata 6 ko bayan wata 4, dan kar matarsa ta shiga cikin wani halin kakanuka yi. Sai yasa wannan ya zanto doka a gwamnatinsa, saboda mata na tsaka tsakiya haka suke, za su iya jurewa ne wata 4 zuwa wata 6. Waɗanda za su iya yi shekara 2, shekara 3, waɗannan ba a awo da su, daban ne, nadirat ne, wan nadiru la hukuma lahu. Waɗanda kuma kullum kullum su ma ba a awo da su, nadirat ne, wan nadir la hukuma lahu. Amma galibin su a wannan ajin suke na tsaka tsakiya, wata 4 zuwa wata 6. To dan Umar dan Khattab yayi wannan ga sojojin yaki, kai kuma wani yaki kake? Ga ka a gida wata shekara 1, shekara 2 babu ruwanka da ita. Kasa akwai zalunci. Ko da yake waɗansu matan suna da laifi. Wai Hausawa suka ce duk wanda ya ce bera barawo ne, to ya kamata ya ce daddawa ita ma tana da wari, dan da ba ta yi wari ba ina zai ji ta, ballantana je sato ta, ko ba haka ba? To waɗansu matan su kuma abin da yake jawo musu kazanta, sai su ɗauka tun da an daɗe ana tare ba lallai sai sun yi kwalliya ba, ba lallai sai sun yi wanka ba, ba lallai sai sun yi tsafta ba. To shi kuma idan an daɗe ana tare dole kai da ita kowa sai na yin kwaskwarima. Kwaskwarima ta ado akai akai, ta wanka akai akai, ta gyaggyara ɗaki, ta menene da sauransu, shine zai samu je yi sha'awar ki. Yanzu nan gurin kwanaki aka yi tambaya a nan gurin wajen tafsiri, wai wani mutum ne na tare da matarsa sai kuma ya auro wata. To shi al'adar yadda yake a gida, wato ita matarsa ta gida da yake tare da ita ba ta zuwa turakarsa sai ya kirawo ta. Wani lokacin ma an kira ta bata lokaci, sai ya auro wata ta biyu. Ita wadda aka aure ta ta biyu duk ranar kwananta kafin magariba ta riga ta yi wanka ta yi tsafta, ana gama cin abinci shayan shi shirya shi kenan sai ta tafi ɗakin miji, ba sai ya kira wata ba. Ta yi ado ta tafi, ta yi ado ta tafi, gaba ɗaya sai ta ƙwace gidan, hankalin sai koma kan waccan. Wai sai ita waccan ɗin wadda ita kuma tana nan turmususu da ita ba ta wanka, wai sai take jin haushi. Wai har ma in ta ga waccan ta yi wanka za ta tafi ɗakin miji ta ce Allah ya isa, Allah ya isa. Yo Allah ya san me? Wai shine ita wannan take tambaya hukuncin wannan Allah ya isa za ta kama ta. Na ce yo ai Allah ya isa ba zagin ki ta yi ba, labari ta yi. Allah ya isa mai mulki, ko ba haka ba? Ya isa mai sarauta, ya isa mai saukar da ruwa, ya isa mai saukar da mai fitar da tsirrai, ya isa mai sanya soyayya a zuciyar wani, ya isa mai korar da soyayya a zuciyar. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.